أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku a daidai wannan lokaci a kuma wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To yau ma dai muna nan a wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki, wanda da farko dai muna ƙara miƙa ta'aziyar mu gare ku baki ɗaya da dukkanin al'umman musulmin duniya baki ɗaya na wafatin manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake rahmatan lil alamina. Allah subhanahu wa ta'ala ya zamto ya aiko shi domin ya zamto rahama ga talikai baki ɗaya. Kuma kamar yadda ayan Alkur'ani dai ta nuna cewa al'umma sun kasance a cikin wani yanayi, amma cikin iko na Allah da kuma rahama da lutufi na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya fitar da ita wannan al'umma daga duhun jahilci da kuma ɗimuwa da take ciki zuwa duhun ma'ana haske na shiriya, wanda wannan ba ƙaramin ma'ana lutufi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga ita wannan al'umma ba. To idan dai ba a manta ba, shi wannan wata dai dama kamar yadda aka sani wani wata ne da ke cike da abubuwa na baƙin ciki. Daga cikin abubuwan dai, idan ba mu manta ba, mun baro dangane da abin da ya shafi batun 40 na Al'imam Hussein salamullahi alaihi, wanda yake shi ma jika ne kuma jini tsoka na manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi sallam, wanda a wannan wata yake cika kwana 40 din, wanda kuma kamar yadda aka sani dai mun yi ma'ana programs masu yawan gaske dangane da abin da ya shafi 40 din da kuma yanayin yadda 40 din ke wakana a duniya baki ɗaya, yadda al'umma ke tunawa da shi irin zagayowar irin wannan rana kenan, wanda kamar yadda dai aka tattauna a kai wani abu ne da yake ya shafi al'umma baki ɗaya, sawa'un musulmai da kuma wanda ma ba musulmai ba, duk suna tunawa da wannan wafati da ƙayar shahada na Al'imam Hussein da irin zaluncin da aka yi masa da iyalansa da sahabbansa a wannan falali na dajin Karbala kenan. To sannan kuma kamar yadda muka yi magana, ga kuma na manzon tsira, manzon rahama, wanda a cikin wannan wata ne shi ma ya kai wafati, wanda wani abu ne da yake mai zafin gaske, irin wannan rahama da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mana da kuma baiwa da ya kai mana, sai ya zamto a wannan wata manzon tsira ya koma ga kiran Ubangiji. Sannan sai abu na uku, wanda kuma akwai shahada na Al'imam Hassan alaihi salam, wanda shi ma a daidai irin wannan wata ne dai abin bakin ciki dai ya ka faru na shahadansa. Sannan kuma ga shahada na Imam Rida, shi ma dai a wannan wata. Saboda haka dukkanin al'umma dai muna yi muku ma'ana ta'aziyya da jaje da jajanta muku dangane da waɗannan abubuwa da suka faru na bakin ciki. To insha Allahu ga wannan kenan. Sai kuma batu da za mu tattauna a kai shine halin da ake ciki a Najeriya kenan, musamman idan muka duba dangane da halin da jagoran harkar musulunci ke ciki. Insha Allahu za mu gayyato Malam Sidi Munir kenan daga Sokoto. Insha Allahu shi zai zamto ya bakunce mu a wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka. Sannan kuma akwai wani abu da ya faru shi ma dangane da ma'ana a unguwar Mabera kenan a Sokoto, wanda shi ma dai insha Allahu ba zan buɗa muku ba dai, amma insha Allahu zai zamto idan shi Malam Saidu Munir din ya so, insha Allahu za mu ji cikakken bayani daga bakinsa. To masu kallon mu, dangane da hali dai da ake ciki a Nigeria, wani abu ne da yake a bayyane kuma a fili, wanda ba so ɗaya ba so biyu ba mun tattauna, kuma dai shaida ne dangane da irin halin da ake ciki a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Kama daga abin da ya shafi ma'ana fama da ake da talauci da kuma rashin tsaro da danniya da menene da ake ta aiwatarwa a ita wannan ƙasa. Kuma daga cikin abubuwan dai da suke da muni ɗin da ake ta ƙoƙarin yi shine takurawa wasu ɓangarori na addini da kuma hana su gudanar da abubuwa da suka saba gudanarwa na harkan addini. Wanda kuma wannan wani abu ne da kamar yadda na sanar ko ma'ana ake ta su wanda muke gayyato a wannan yanayi, ma'ana ko a wannan fili naku, ma'ana tunda muna gayyato masana ne a kowane ɓangare, sukan ta ƙoƙarin bayyana wa masu kallon mutum da abu ne da suke ma'ana yin shi a karance, kuma sukan karanto wani zubin ma hatta ma'ana ƙa'ida ɗin da kuma abin da ya kama da haka sukan ƙoƙarin su karanto mana, wani lokacin ma da turancin akan karanto ta saboda da masu kallon mu su ƙara samun yaƙini dangane da abubuwa ɗin da ake karantawa. To daga ciki akwai abubuwan da ya shafi gudanar da harka na addini, wanda wannan wani abu ne da idan muka ma'ana muka kalli al'amarin za mu ga cewa ba ma a addinance cewa shi addini ya baka daman ka gudanar da abubuwa ba, a'a, mukan koma mukan so mu kafa masu kallon mu ma'ana hujja da kuma dalili, da kuma su wanda suke ƙoƙarin haifar ko hana yin aiwatar da ayyuka na addinin, mukan so mu kafa musu hujjoji da su abubuwan da ya zamto sun yarda da su. Daga cikin kuma abubuwan da suka yarda da su ɗin akwai abin da ya shafi constitution. Mukan so mu kafa musu dalili da wannan, ko ba don komai ba wani abu ne da ya zamto su sun yarda da shi a karan kansu. Wanda idan ba a manta ba, shi abin da ya shafi gudanar da addini ko dama na ka gudanar da addinin ka wani abu ne da hatta shi constitution ɗin ya ba ɗan ƙasa dama na ya gudanar da wannan al'amari. To amma dai babban abin mamakin da kuma abin al'ajabin, kamar yadda har kullum muke yin bayani, shine yanayin yadda aka ware wani ɓangare, kamar sai ya zamto wasu ɓangaren ana iya barin su gudanar da abubuwan da yake na addini kuma na abin da su fahimta a iya fahimtansu, su akan ba su wannan dama na su gudanar. Amma kuma ta wani ɓangare ɗin za mu ga cewa akwai wasu kuma wanda suna ƙoƙarin su gudanar da su ma abin da su fahimta na addini ɗin, amma kuma sai a har kullum ana ƙoƙarin takale musu ƙafa da kuma hana su da kuma sanya su a cikin wani yanayi wanda ba ma kamar yadda muka kawo ba cewa haƙƙi ne na ɗan ƙasa a bashi wannan dama. Sannan su kuma abin da ya shafi ɓangaren tsaro haƙƙi ne nasu ma'ana bashi kariya ta yadda kada wani abu ya zo ya faɗa masa wanda zai cutar da shi. To amma ba ma haka ba, a'a, abin ya zamto akasin hakan ne, ta yadda za mu ga cewa a'a, su akan zo a auka musu nema ta ma'ana jefa musu ko abin nan musu na tear gas, sannan kuma da harbin su da abin da ya kama da haka, wanda ƙarshe za ga yawan programs ɗin da ake gudanarwa ake gabatarwa, za ga akan tashi wani zubin su ɓangaren jami'ai ɗin sun zo sun afka ma 'yan uwa ɗin, ƙila sun kashe wasu ko sun ji wa wasu rauni ko abin da ya kama da haka. Wanda kuma kamar yadda muka yi bayani cewa dai abin mamaki ne da kuma abin al'ajabi cewa shi a halin da ake ciki da kuma yanayin da ake ciki da kuma ita doka ta ƙasa da ta baiwa ɗan ƙasa wannan dama ne gudanar da addininsa yadda ya fahimta, shin wannan doka tana yin aiki ne akan iya wasu 'yan ƙasan banda wasu, ko kuwa koko doka ce da ta shafi kowa da kowa kuma tana aiki akan kowa da kowa? To haga wannan akwai buƙatar su masu ƙoƙarin haifar da irin wannan tarzoma da abin da ya kama da haka ya zamto sun ba masu kallon mu amsa dangane da irin wannan hali da ake ciki ko da na ƙoƙarin su na su ga sun haifar da irin waɗannan matsaloli da ake ta fama da su. To masu kallon mu, kamar yadda na kai muku bayani dai cewa muna da babban bako a wannan lokaci, wato Malam Sidi Munir daga Sokoto. To Malam Sidi Munir ya ƙariso. Ga ta Malam, salamu alaikum. Na'am, ga ta Malam, barkanku da ƙarisowa wannan fili. Na'am.
Yawwa, barka ka dai.
To masha Allah. To gafarta malam, dangane da halin da ake ciki dai, musamman idan muka kalli ta ɓangaren abin da ya shafi jagoran harkar musulunci, tun baya bayan nan dai na abubuwan da suka faru na fitansa neman magani da abin da ya kama da haka, to kusan zuwa yanzu dai Al'amarin shiru, kuma mun san dai rashin lafiyar na nan na ci gaba da abin da ya kama da haka, amma dai har zuwa yau dai kusan al'amarin ma ɓangaren hukuma din sun yi shiru da magana din. To za mu so ya zamto an ma masu kallon mu ƙarin bayani dai dangane da halin da jagora din ko rashin da lafiyar nasa take ciki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da kilan aka sani, su malam sun je neman magani, amma dai ga kuma da sisa ɗin da su jami'an tsaro waɗanda dama dai kamar ba su so an kaje ba, kuma sun bi abin sun lalata.
Haka yake.
To, abin da dama nake so in ɗan ƙarasa a nan, yan uwa su san da cewa kama su malam duk wani abu da aka sani kamin tahiya na gubar darma wadda ke zagaya jikin su malam, gaskiyar magana yanzu ɗin nan kan dai in ɗauki abin magana, akwai kusan mutum biyu da suka kira ni suka ƙara nanata min mun san shin halin da su malam suke ciki tun bayan dawowa. Wannan abin da aka sani na rashin lafiyan suna nan, sannan kuma lalle abin yana ƙara hayaƙa saɓanin ma da muka sani kamin tahiya. Amma saboda bayan dawowa babu wani ittisali, babu ziyara, sannan ma wayoyi da ke ga hannun su malam duk ba su a yanzu. Sai zama yan uwa sun ɗauka kamar shi kenan kila ma abin ya kwanta, amma gaskiya yau yau ɗin nan na san masu biya social media za su gani sai da su haila ta haɗi wani abu wanda ba komai za ta iya haɗi a cikin na su halin su malam, tun da yanzu ba wayoyi suke da su waɗanda aka yi da su ba, amma dai ta ba da wani haske wanda za a iya fahimtar lalle ya kamata kowane ɗan uwa ya san ga halin da su malam suke ciki, abin ya ƙara tsananta saɓanin kamin ma tahiya inda ya ɗin. Kuma lalle akwai hakkin jagora a kanmu wanda ya kamata a ce kowane ɗan uwa ya yi iya gwargwadon abin da ya ka iya yi na sabke wannan hakki na jagora bisa gare shi.
Na'am. To gafata malam, shin idan muka duba su ta ɓangaren hukuma ɗin da suke riƙe da su malam ɗin, shin sun fito sun bayyana wani abu ko dangane da halin da su malam ɗin suke ciki ko abin da ya kama da haka, ko dai zuwa yanzu su ma shiru suka yi dangane da al'amarin?
Gaskiya akan kansu babu wani abu officially da aka samu suka bayyana, saboda abin da ma muka fahimta, su a son su dama manufarsu da suka je gyalle su da ita su kashe malam. Kuma manufarsu ta biyu shi ma riƙe malam tare da waɗannan raununuka ɗin da ke jiki ne da ita guba ɗin na ya zamanto cewa ko da wannan kisan bai samu a gyalle su ba, to ta hanyar tsaro da kuma waɗannan raunuka da ke ga jikin su malam kawai sai ya zamanto cewa abin da sun kaso su yi da bindiga, to yanzu kuma sun yi shi ta hanyar yaƙo da ke ga jikin malam, kawai sai mu ji mummunan labari, wal iyazu billah. To har yanzu wannan manufar tasu ita ka sa ba su yarda su buɗe bayanin cewa ga abin da malam yake ciki, don kamar zai zamanto cewa sun borar da 'yan uwa waɗanda ba su san abin da yake ciki ba game da yin zabura ganin cewa dole sai sun saki jagora, tunda kamar su alkawali na suka yi da uwayen gidansu su Saudiya na su yi musu wannan aiki, kwangilata suka riga suka ɗauka.
Na'am. To gafata malam, idan muka duba dai da kwanakin baya haka kusan tafiyan su malam India domin neman magani, bayan abubuwan da suka faru sun faru a wannan lokaci din, kamar a sautin da malam yayi ya ce akwai har ya kira wasu sunayen ƙasashe haka da aka ba su daman cewa dai za su iya zuwa domin neman magani a waɗannan ƙasashen, har yake cewa to idan sun dawo daga ma'ana Indiya ɗin, insha Allahu za su zaɓi wata ƙasa ɗin domin zuwa neman magani ɗin. To shi ma dangane da wannan batu ɗin akwai wani labari ko kuwa zuwa yanzu babu wani labari?
Gaskiyar magana, tun wannan sautin da malam ya yi a waje ya ɗan haɗa waɗannan ƙasaisai ɗin, to nan da aka dawo babu wani abu wanda su ɓangaren hukumar DSS suka yi, ko kuma a ce kila misali ɓangaren kotu, duk wasu surutai da ake ji surutai na waɗanda ke hitowa daga bakin su jami'an tsaro saboda kila su karya goyawun 'yan uwa dangane da ƙoƙari da hamasar da ya kamata su yi ganin cewa jagora ya samu yanci. Amma gaskiya ba gaskiya na ba, babu wani shiri a ƙasa wanda wai suka yi dangane da canzawa malam ko wuri ko Na neman lahiya ko wani abu ba shi.
Na'am. To gafata malam, da karke dangane da wannan batu ɗin, wani kira za ku yi ta ɓangare biyu, musamman ta ɓangaren su hukuma ɗin da kuma ɓangaren 'yan uwa, wani irin kira za ku yi?
Ɓangaren hukuma, abinda muka yi a Abuja Struggle har yanzu shi muke ta ƙara nanata na ce a saki jagoran mu ba tare da sharaɗi ba. Musamman ma a irin wannan hali da shi su malam suke ta ƙara shiga na rashin lafiya. To muna kira da kakkausan murya na su hanzarta kuma su gaugauta, sannan yancin da kotu ta ba su malam da na neman lahiya da na ma a sake shi a biya shi diya, har yanzu yana nan. Wannan gwamnati bata mutunta ba, wanda yanzu kamar ma ta shahara da wasu abubuwa da ake ba 'yan ƙasa in sun ka kai a kotu, to ita gwamnatin ba ta kan ba suwa ba. So da yawa jaridu suna ɗaukowa, ko satin gana ga sun ɗauko mutane kusan guda uku waɗanda kotu ta bashe su ta sake su, kamar irin Sambo da suke, kamar irin su Were, kamar kuma irin su Malam Hafizahullah. To muna ƙara kira, muna nanata, kuma ba za mu bar wannan yunkurin da muka yi ba, duk da yake suna ganin kawai sun ɗauko wani salo na su ce sun haramta mu, don kila suna ganin za su iya sa ya zama abin da muka yi mun bari na yunkurin ganin sai an saki jagora. To abin da suka yi muna kamin haramtawa iri ne na yanzu ma da suka ce sun haramta mu suka yi bai da bambanci, don ba su haramta mu suke kashe mu, suke ɗaurin mu, kuma yanzu shi ɗaya ne suke maimaita. Ba wani abu da can baya wanda sun kai ma 'yan uwa wanda yanzu aka tsoron in mun ka ci gaba da yin su struggle ya zaman coci kila sun yi mana shi. Sun riga sun take totur tun farko. Saboda haka ina ƙarfafa 'yan uwa su ma ya zaman toca sun lura da ba wani abu da jahiliya za ta tsorata su da shi, ko ni sun riga sun yi mana abinda duk ake tsoro kada ya zama mun yi muci su yi mana shi, to sun yi mana don kaiwa ga jikin malam ɗai da hukuma ta yi. To ya kamata a ce kowane ɗan uwa ya yi kishin, ya yi hamasa na ganin sai an saki jagora, komi ko zai faru da shi. So da haka lalle ina ƙara jan hankalin yan uwa mu tattara tunanin mu gaba ɗaya ya zamanto cewa don dama matsalar kawai daga gare mu na. Dama dole duk lokacin da ya zamanto cewa mun haɗe mun tunkari abu guda, komi na da taimakon Allah, to insha Allah ta'ala nasara tana tare da mu, amma rarraba ba za ta kai mu ko ina ba. Saboda haka ina kira da yan uwa, wanga abin da ya ni na sani, kai ka sani, kuma kowane dan uwa ya yarda da sai ta haka nan duk lokacin da aka kama malam, in muka ɗauki waɗannan matakai su za su sa su malam ya zama sun samu yanci. To yan uwa su dage ga wannan, ya zama tuca mun yi tsaye ganin fitowar jagora. Allah ya kara mishi lafiya.
To ilahi amin. To malam, muna godiya dangane da wannan batu kenan. To sai kuma wani abu da ko labari da ke shigo mana. To dangane da abin da ke faruwa ko ya faru a nan Sokoto, musamman a nan unguwar Mabera kenan. Wanda labari yake shigo mana har wasu kafafen labarai ma sun yada wasu labarurruka, wanda kuma kamar yadda labarin da ya shigo cewa wasu sojoji sun kashe wani ko wata baiwar Allah da kuma wani matashi, abin da ya kama da haka. To shi ma wannan dai za mu so ya zamto a dunkule dai ko a bayyana wa masu kallo dai me ya faru kuma ya ake ciki a wannan yanayi din.
Na'am. Dama satin nan da ya gabata an samu wani hatsani da su sojoji kusan aka iya suka afka su a unguwar Mabera, gabas ga gidan Malam Ka. Da wata yarinya ta biyo, a ta yarinyar budurwar su sojoji na sama, waɗanda su kuma suna makwabtaka da unguwar ta Mabera, titi ɗaya ya raba su. To sai yaran da suna wurin mai shayi sai suka yi ita ita suka yi ma haka. To za su sani, ashe za su sani inda ta ce, sai ta je ta gaya ma sojojin su ko sai suka zo. Da suka zo, dama soja da ya zo gani ya kai shi tun da yana da bindiga a hannu, sai suka farma yaran.
Ga Wai subhanallah.
Sai yaran suka gudu. To gudun da suka yi, shi guda sai shiga gidan wata ɓoye Allah bayar ba wadda an mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya bakwai.
Allah sarki.
To wannan yaron da ya shiga cikin gidan suka bi shi, sai matar ta ji an shigo mata gida, sai ta fito ta ga wane ne shigo da gudu. Suna gamuwa da ita sai suka ɗan fara harsashi, dama sun harbo sai gare ta, sai zamanto kuma Allah hukunta ajalinta. Haka shi ma wannan yaro suka harbai a kafa, jinin shi ya tsiyaye, shi ma ya mutu nan take. Dai mutum biyu, bancin kuma sun raunana wasu. To da suka suna son su ruhe laifinsu don gari ya ɗauɗe ni sosai, don mutane ma har sun hito zanga-zanga da bore. To sai suka gaya za su yi su ruhe laifinsu, sai suka koma mai magana da yawunsu sai zo a nan Abuja. Sai suka harba magana a jaridu da kafafen watsa labarai cewa da yake sun san unguwar ta Mabera wannan muke zaune, sai suka ce wai 'yan Shi'a na, kuma suna nan sun ɗau matakai na bincike, za su ci gaba da ɗaukan matakai a kansu. To wani abu ma da
Na'am.
lokacin da suka kawo hari suna
Na'am. Na'am. Ok, na'am. To malam, ko za ku ɗan canza wajen da kake tsaye haka, saboda yanayin network ɗin, akwai alamun network ɗin da to insha Allah to akwai alamun cewa ta yanke. To insha Allah za mu ƙara ƙoƙari dai domin neman su malam ɗin dangane da wannan hali da ko yanayi da ake ciki ɗin, insha Allah domin su yi mana ƙarin bayani, kuma domin masu kallo, tunda na san masu kallo kuna tare da mu kuma kun fara jin bayanin yadda al'amarin ya ɗauko faruwa, kuma ga yanayin network ɗin ya yanke. To insha Allah ga malam ɗin ya dawo dai kan layi. Na'am, salamu alaikum. Na'am.
Ok, to shi na nake cewa wani abu da muka gano cewa na gama wani farfesa ya rubutu akan wannan magana ɗin cewa ashe lokacin da suka je jiran ma yaran wurin kamar su ba yarinya su kariya, da suka kama ɗaya daga cikin yaran suna duka ne kuma suna bidiyotin ɗin, wato suna ɗauka da kamera ta handset, suna bidiyo suna cewa shi ce shi ɗan Shi'a na. Shi kuma yaro yana cewa lalle shi ba ɗan Shi'a na ba. Wato kenan ina ce in ce kamar tun farko
dama shiryayyen abu ne
wanda kamar ya yi kama da na Zaria da suka zo wucewa suka ce wai an tare musu hanya.
Sosai kuwa.
Sai lokaci guda kuma suna ɗauka. Ashe wato wata manufa gare su ta za su ci gaba da za su ci gaba da ɗauka, kuma lokaci guda ya zamanto cewa sun laƙa abin ga 'yan uwa.
Sosai kuwa.
To sai zama cikin iko Allah ɗaya sai muka ga jaridodi da kuma kafafen labarai suna ta watsawa cewa 'yan uwa na. To shine sa sai muka ɗauki matakin kiran taron 'yan jarida, muka ƙaryatar da wannan ajiya daga gare mu. Sannan lokaci guda kuma muka samu cikin iko Allah, duk da yake jaridodin cikin gida kamar rediyoyi ba su ɗauka suka watsa ba, sai dai waje haka ko shi kuma kafa watsa labarai guda hakan ga. To amma alhamdulillah taimakon Allah su rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto din su da kansu suka hito suka ce lalle ba aikin 'yan uwa na ba kuma ba su suka yi ba.
Gaskiya.
Wannan sun ya zama kamar irin wata da kuma mutanen Sokoto din, saboda duk sun san wanda an kai abin. To sai zaman toca yanzu ya watsu, su sojoji sun so su goga ma 'yan uwa saboda kila rayuwar 'yan Shi'a ta zama banza ta inda da an kashe ba wani abu ake yi ba. Sannan kuma lokaci guda su kare laihinsu da suka ga mutanen gari sun taso, tun da an ce dan Shi'a na shi kenan zai zo ya wuce. To alhamdulillah yanzu kan gaskiya duk gari da kuma nesa da kusa an san cewa sojoji ne, har ma na ga su sun naɗa kwamiti a nan jihar Sokoto na ce a yi bincike a bibiyar kadin abin da ya faru. Amma dai mu komi na abin da muke cewa mun fahimci dama wannan gwamnati ta Buhari ita ta ɗaure gindi ga su sojoji kuma ta ba su dama na ya zamanto sun harbi yan uwa dukkanin wani motsi da suka yi ko suka hito. Shi ne sama yanzu soja in yayi laifi ga mutanen gari yana son kare laifi dai sai ce yan uwa na.
Sosai ko shi.
To amma dai kuma Sokoto su sun sani mu ka biya bashi na kisan da an kai ta yi mana da rushe-rushen gidaje a shekarar 2007 zuwa yanzu, na duk abubuwan da aka yi lokacin mulkin Wamako mutane sun san mu aka aibata, mu kuma aka kashe mu aka kai kurkuku. Don haka kusan ana iya cewa mu mazlumai muke, A idanun mutanen Sokoto ba a taɓa karanta tarihi 'yan uwa musulmi almajiran Malam Hafizahullah a Sokoto wanda yake da mummuna ko kuma an sami hannunmu da ta'addanci ko da yin wani aiki na aika-aika. Don shi na sai zamanto jama'a sun yi saurin rashin karɓa abin da su sojoji suke so su goga ma 'yan uwa.
Gaskiya ne.
Wannan kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
Gaskiya ne sosai ko. To gafata malam, wani irin kira za ku yi ga mutanen gari duba ga irin wannan bayanin da kuka yi? Za mu ga cewa wato ashe ita kaman ɓangaren gwamnati din sun yi amfani da wannan mataki da su ɗauka ne na cewa sun haramta harkar musulunci domin ya zamto sun faɗaɗa abubuwa ɗinsu wajen kashe al'umma ɗin ƙasanmu. Da an kashe ka sai ya zamto an yi ƙoƙarin a jibanta ka da ɓangaren Shi'a ɗin, tunda sun nuna cewa sun haramta. Wato wannan wani abu ne ashe da sun haro al'umma ne kuma sun faɗaɗa abubuwa ɗin nasu ba tare da su al'umma ɗin sun iya fahimta ba. Suna ganin cewa kaman an da ma'ana da wani faɗa da wani ɓangare kawai ake faɗa, ba da wani ɓangare ba. Na.
Na. To alhamdulillah, lalle kamar wannan na san ko can Sokoto din na irin waɗannan bayanai cewa na farko da ya kamata a fahimci su waɗannan, musamman ita wannan bai Allah musulmi na kuma yan uwanmu. Kada wani abu kila misali ya same su, duk da ke suna son su ce mutanen mu na, amma na ce mu ba daga cikin mutanen mu waɗanda muke harkar gugu mai tabbatar da addini, amma dai yan uwanmu na. Abinda kuma bai shahe wani musulmi to ya shahe mu, ba za mu ji daɗi ne ba. Don shi na muka ce to su kansu a yi musu adalci na kisan da aka yi musu ba tare da haƙƙi ba. Sannan kuma su kansu al'ummar musulmi su fahimta wadda sun ka ga an sami wannan matar har gida ba ta ji ba, ba ta gani ba, kawai aka yi kisa gare ta. To yau gare ka, gobe ga dan uwanka, haka yake iya faruwa. Don shi na in ka ga wani abu yana faruwa da wani ɓangare na musulmi, ka ji kai ba da kai ake ba. Kamar da yanzu ni nake cewa wannan abin da sun kai ma wannan bai Allah da ma wannan yaro, to mu muna ganin cacin zarafi na kuma al'ummar musulmi ta ake son raunanawa. Dama Alkur'ani ya umarce mu da mu yi riko da igiya Allah baki ɗai. Don shi na mu muke ganin duk wani wanda an ka taba kai, ko da ma wanda ba addinin mu guda ba, Kirista, to akwai yan uwantaka ta ɗan adamtaka wadda ba za mu so ya zamanto an yi ma ɗan adam wani cin zarafi ko kuma wani zalunci ba. An ce adalci ga mutum guda adalci na ga al'umma baki ɗaya. Rashin adalci ga mutum guda kuma rashin adalci na ga al'umma baki ɗaya. So da haka muna kira al'umma musulmi su fahimci cewa wannan kira wanda ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah, kira na wanda ke kawo al'umma baki ɗai a tare da ita, da kuma kyamar zalunci da kuma tausaya ma dukkanin al'umma game da halulluka na zalunci da wannan ƙasa take yankara musu.
Sosai kuwa. To muna godiya sosai gafata malam, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah. To masu kallo, kuna dai tare da mu a cikin wannan fira da muka yi da Malam Sidi Munir. To da fatan dai kun karu da wannan bayanai da ya kai mana, kuma lalle ya fito mana da abubuwa filla-filla. To insha Allahu lokaci yayi da za mu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma insha Allahu za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada ummata nasarullah. Muna cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abin shuhada ummata nasarullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuhada ummata nasarullah.
Bi Asalin mulki mai ɗorewa, duk wani bayan kai ko ba daɗe wataran zai yi wucewa. Da masu mulkin da mu wurin Allah za mu yi tarewa, ba mai iko wanda ya kai naka. Domin haka agaji wurin ka muke nema jallalla. Ilahu kai yi salati a wurin manzo mara irgawa, a sada alayensa waɗanda dabinsu ake dacewa. Jirgin Nuhun da Rasuli ya ce mu bi dankar da mu taɓewa, duk damuwa in ka yi tawassuli da su ana yayewa. Albarkacinsu ilahu ka dube mu, ka fidda mu daga wannan jarabawar dan aljambola.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka abu shuwada ummata nasarullah.
Labbaika abban shuhada sayyid Zakzaki jagorana, ruhi wa dammi lakal fida bi abi anta wa ummina. Rashin ganin ka yana sanya na hawaye hasken raina, idan na duba ban ganka ba sai na ji na rasa izzana. Kai ne izzar mu duka maulaya. Yaushe ido zai daina zubar kwalla da ganin sirrin ba wanda ke tsammanin cikinmu za a taɓa waliyalla, sai aka harbe shi aka ja shi akan ‘ya'ya na sama'ula, suka sanya shi a kura suna ihu, suna faɗin shi'a ta kare, wai sun kashe ruhullah.
Muna cikin yanayin da a fuskar zuci muke yin kwalla.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. To kun ji dai yadda tattaunawar tamu taka gudana da Malam Sidi Munir kenan daga Sokoto, kuma lallai dai gafata malam ya fito mana da abubuwa da daman gaske, wanda kuma lallai abubuwa ne masu ma'ana tayar ko tashin hankali sosai a cikinsu, kama daga abin da ya yi bayani tun daga farko dangane da halin da jagoran harkar musulunci Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah yake ciki, wanda idan ban manta ba tun 'yan kwanaki da suka gabata halin ma'ana ko yanayin rashin lafiyar nasa ya ƙara tsananta, wanda al'amarin da ya kai dole aka fita zuwa ƙasar waje domin neman lafiya. To kuma sai zamto abubuwan da suka biyo baya sun biyo, wanda lalle dai wasu abubuwa ne kamar yadda aka yi bayani ko shi jagoran ma yaka yi bayani cewa bibiyan dai da ake ta gani na sai an ga bayan shi jagoran harkar musulunci din, al'amarin ya kai maga hatta a ƙasar wajen an bi shi a can ma ba a ƙyale shi ba. Ganin wannan din da kuma takura din da matsi din da aka yi masa ya sanya ya zamto ya ma'ana faddala ya zamto an dawo gida Najeriya din, kuma domin a daɗa shiri dai domin a tafi wata ƙasan domin neman magani. To amma dai zuwa yanzu shiru, babu wani labari, wanda su ta ɓangaren hukuma ɗin da suke tsare da shi babu wani labari ko babu wani bayani da suka fitar na halin da yake ciki da kuma ya ake ciki dangane da zuwa neman magani ɗin, tunda dai an san dama tun kafin zuwan shi can Indiya ɗin ma'ana yanayin rashin lafiya ɗin nashi ya tsananta. To wannan fa irin abubuwan da ake ta yi kenan a wannan ƙasa tamu ta Nigeria. To insha Allah akwai Malam Awwal Yankara a kan layi tare da mu. Na'am, salamu alaikum gafata malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To gafata malam, barka da kasancewa da mu a wannan lokaci.
To alhamdulillah.
To masha Allah. To masha Allah.
Gode Allah, alhamdulillah.
To masha Allah. To malam, za mu so ya zamto an mana ƙarin bayani dai dangane da halin da ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya ke ciki Sannan kuma dangane da hali da matsi da ake ta ƙoƙarin sanya harkar musulunci ma a ciki, baya ga irin halin da ake fuskanta na talauci da matsi da rashin tsaro a ita wannan ƙasa tamu.
Eh, haka ne.
Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ba'da, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli. To, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Allah shi.
Na'am.
Ok, to na'am, alhamdulillah. Nake cewa kamar halin da yanzu kusan ƙasar mu take ciki a Najeriya.
Na'am.
Ya zama kamar wani hali ne a ce kamar ƙasa ce da take zaune kowa yana zaman kanshi, kamar tamkar ba gwamnati a ƙasar.
Babu wani
duk lokacin da aka ce gwamnati daman tana da wasu abubuwa da su ne haƙƙin da ya hau kanta ta samu ma mutane. Misali, dole ta kula da ransu, dukiyarsu da kuma lafiya ɗinsu. To a duk lokacin da gwamnati ta rasa irin waɗannan abubuwan guda uku, to tamkar gaskiyar magana a ka'ida ta zaman gwamnati kamar ba gwamnati ne a ƙasa ɗin. Sannan kuma in muka yi la'akari da za ka rasa ma a ƙasar wake shugabancin ƙasar. Misali, kila za ka ga kila ɗan sanda zai iya ɗaukar doka a hannun shi ya zartar da abu, ko soja ya ɗauki hannun shi ya zartar da abu, ko kuma ma wata ma'aikatar ma musamman wacce ya kamata a ce ita gwamnatin ƙasar ko in ce su majalisar zartarwa sun san abin da ya faru.
doka a
To wasu sa'in ma abin takaici da abin ban mamaki, sai ka ji su kansu da bakin su sun fito sun ce wai su ma haka suka gani ko haka suka ji. To kaga kamar akwai renin hankali ko ana wasa da kwakwalen mutane, ko kuma su waɗanda suke jagoranta ƙasar ba su san halin da ba su san ma abin da suke yi ba. Misali, yanzu in je lokacin da aka ce kawai wani zai ɗauki doka a hannun shi je kawai ya kashe mutane ba gaira ba dalili, sai wani yana shugaban ƙasa. Ina fata kuna ji
na. Muna jin ka, muna jin ka. Muna jin ka.
Mutum yana shugaban ƙasa sai ce wai shi ma ya gani ne a labarai ko ya ji ne haka, wanda kuma a zaunannen ka'ida ne kusan duk inda za ka ga misali in a jiha ne aka ce 'yan sanda ko sun jagoranci wani abu, to lalle yana da wahala a ka'ida ta zama ƙasa, a ka'ida ta jiha, to dole ne sai gwamna ya san da cewa waɗannan jami'an tsaron 'yan sandan da suka fita suka aikatar da wani abu, to akwai masaniya shi, saboda shi ne chief security, dole a yi alert ɗin shi cewa ga abin da ke faruwa, kuma su ce ga matakin da za su ɗauka iyaka, to yana da mai ba shi shawara akan wannan kuma su ɗauka. To haka a ƙasa idan kaga soja ya je ya zartar da abu ko ya ɗauki hukunci a hannun shi, to ba zai yiwuwa, dole ne sai shi mai wanda ke riƙe da madafan ikon ƙasa ɗin, misali shugaban ƙasa, ya san cewa to yanzu sojoji za su je su kai hari wani guri, kuma saboda ko me ka je ka dawo, shine mutum na farko da za a fara tambaya wani hali ne, me yasa abin ya faru.
Sosai
To amma a Najeriya gaskiya ba haka ba ne. A Najeriya kawai ana zaune ne da ka kawai in mutum ya ga dama zai yanke hukunci, kawai shi abin da suka ga dama ne. Sai shi yasa ma kamar misali yanzu zaka ga a wasu jihohin da wannan insecurity din ya damu mutane, zaka ga wasu sa'in sai in mutane ne da kansu sun tagaza. Na
Wato dai yanzu kusan su mutanen ne ke ƙoƙarin ma'ana samar ma da kansu tsari wanda zai zamto sun samar ma da kansu ma'ana aminci kenan, ba ta ɓangaren hukuma din ba.
Yawa, wasu mutane su da kansu ne suke ƙoƙarin samun musu aminci, sannan kuma sai gwamnati ta shigo tana cikin mutanen kuma tana cikin waɗanda suke kawo cikin kwanciyar hankali ɗin. Alal misali, yanzu akwai kamar misali in ka ɗauka za ka ji an ce akwai jami'an tsaro, sannan akwai 'yan banga, sannan kuma akwai 'yan sa kai. 'Yan sa kai sun sha bamban da 'yan banga, 'yan banga sun sha bamban da jami'an tsaro. Amma duk lokaci guda su wata sa'in ta ɓangaren mutane wasu su sun fi aminta da kamar su 'yan sa kai, saboda su 'yan sa kai ba ruwansu da gwamnati, kuma ba ruwansu da tsayawa su ce me yi daidai me bai daidai ba, za su ɗauki doka a hannunsu. Kamar yadda za ka ga su kuma su ma ta lokaci guda jami'an tsaron ba su san me ya hakikanin mutuncin ɗan adam ba, wanda za su ga abin da ya kamata su yi ma mutum, kila su jawo shi, kila wani rashin fahimta ne me ya faru, kawai to za su ɗauki harsashi ne kawai su harbe mutum, ba abin da ya dame su, saboda ba wanda za a ce maka ga takamaimai wani mutum ɗaya, sai dai a faɗa a yaɗa labarai in ya kashe mutum, ko da jami'an tsaro ne, a ce to an kama shi an tsare, Amma idan ta gewaya, in kana ma iya zuwa wata jiha sai ka tadda kuma shine shugaban wata runduna. Can ya kashe mutum, an ɗauke shi, an ce ma mutane an kama shi, yana can kulle. In ka gewaya kuma sai ga an mai posting, ashe an maida shi wata jiha ne. To duk wannan ya faru da yawa a Najeriya gaskiya.
Gaskiya na'am. To gafarta malam, idan muka duba za mu ga kamar yadda kuka yi wannan bayani din dangane da abin da ya shafi su ma kafafen yada labarai, kamar sun taimaka sosai wajen ma'ana haifar da irin waɗannan matsaloli, ta yadda duk lokacin da wani abu ya faru, a maimakon ya zamto sun yada hakikanin gaskiyan abin da ya faru, amma kuma sai ya zamto inda muke tunani kamar ana amfani da su suma wajen cimma wasu hadufa, sai ya zamto sun faɗi wasu abubuwan saɓanin abin da ya faru. To me za ku ce dangane da wannan?
Lalle haka ne. Akwai kafafen yada labaran da dama da gwamnati ce take amfani da su. Saboda misali, duk wata kafa yada labarai wacce take ƙarƙashin gwamnati, to daman ba ta da wani abu da za ta iya fiddawa, dole sai abin da ya daidai da ra'ayin gwamnati. Don haka ma yanzu ko da edita ne in a jarida ne, ko kuma a gidan rediyo ne, a ce manaja ne na gidan rediyo, to idan aka sake aka yi wani abu wanda bai daidai da gwamnati ba, to gobe za ka ji an cire shi, an ɗauke wannan. To don haka shi yasa ko da su ma'aikatan suna da kishin su faɗi gaskiyar abin da ya faru, amma domin muradin kare waɗannan kujerun nasu ko kuma kare aikin su, to ba zai yi su faɗa ba. Alal misali, bari ba da wani ɗan misali guda ɗaya. Za ka ga hatta a waƙar siyasa, idan wani ya ɗauko waƙar ɗan adawa ya zo ya sa a gwamnatin jiha ko wani abu, to lallai gobe za ka ga an canza shugaban gidan rediyon ko ka ga an canza. To balantana wasu abubuwa da suke faruwa na kashe-kashen mutane, wanda kuma daman zaunan nan abu ne duk mutanen ƙasar Najeriya sun sani. Idan suka ga an buɗe labari an ce an kashe mutum da, za su ce hawa, wannan dai labarin gwamnati ne. Ko ba 'yan jarida ba sun san wannan, za su ce ina, ai wannan mutanen da aka kashe, in gwamnati ta ce mutum da, to ka nemi akalla mutum 10 ne ko da wani abu. Dan ana ma in mutum ɗaya ne aka kashe, za su ce ai kawai da ya ɗan wani abu ne kawai an tarwatse, amma dai ba wanda ya jiga ta, ba wanda ya ji rauni. To shine za su ce to kila mutanen da aka kashe ba da yawa ba ne, amma za a iya kashe mutum sama da 100, kaga an fito an ce maka mutum uku ne ko huɗu kawai aka kashe, sai mutum biyu da aka jigata. Lallai kan kafafen yaɗa labarai suna taka rawa, saboda hatta ita a ƙungiyar 'yan jaridu za ka ga akwai sa ido da sa hannun gwamnati sosai akan waye zai shugabance ta. Da haka duk wanda zai masa abin da ba shi ne daidai ba, to za su iya taka mai birki ko kuma impeaching shi. Duk da a ƙungiya ne za ka ga 'yan jaridu ne za su taru su zaɓi mutumin da zai zama shugabansu, to amma ba 'yanci. Shi yasa a nan a Najeriya ba wata cikakken ƙungiya wacce za ta iya hitowa ta bugi gaba ta yi abin da ya kamata a ce ta yi 100% kuma har gwamnati ta saurari ita, saboda ko ina tana da hannu a ciki gaskiya.
Na'am. To gafata malam, da ƙarshe wani ma'ana ƙarin bayani za ku yi mana dangane da yanayin yadda su al'umma ɗin suke nuna? Saboda idan muka duba za mu ga cewa musamman a ita wannan gwamnati ɗin, ko a tenuwa ɗin da ya gabata da kuma wannan tenuwa ɗin, su al'umma ɗin sun kyautata zato, suna ganin cewa kamar ita wannan gwamnati ko wannan ma'ana hukuma ɗin da ta zo a daidai wannan lokaci, kamar ita ce za ta iya fitar da su daga wannan ƙangi da suke ciki. To yanzu wanne irin ma'ana al'amari ko yanayi al'umma ɗin ke nuna, ko wane irin fata suke da shi dangane da ita wannan hukuma da kuma gwamnati ɗin?
To a gaskiya da lallai da gasken gaske mutane sun ɗauka cewa idan wannan aka samu wannan sabon gwamnatin, to za a fita daga duk irin rashin kwanciyar hankali da ake faruwa da su a wasu jihohin gabas, misali irin jihar Maiduguri da Yobe, da wasu 'yan abubuwa da suka kaɗan faruwa a irin jihar Kaduna da kaɗan ɗinsu. To mutane sun ɗauka cewa irin waɗannan halin lallai zai fita, kuma sannan rayuwa za ta sauƙaƙa. Kila har mutumin da yake tunanin ya kai 'ya'yan shi karatu na musamman za su iya yi, abinci zai samu da sauƙi, abubuwa zai samu da sauƙi. To amma ina, ana wayar gari da wannan gwamnati sai abubuwan suka canza. To yanzu ya kai a da in ka wuce kamar irin a ce maka irin 2014, irin a ce Kafin zaɓe, lallai idan wani mutum ya sake ya taɓa wanda ke shugabancin ƙasar nan, to ɗayan biyu, ko dai yana emergency ko yana lahira. Misali ya ce, "Kai, wannan mutumin mugu ne fa," aka sake aka zaɓe shi, to lallai wannan kalmar kaɗai tana iya kai mutum lahira ko kuma gadon asibiti. To amma a yanzu duk cikin mutum 100 inda za ka yi magana ta ya kama za a yi, gaskiya sai illa nadira na ka kamar mutane yanzu sun yanke ƙauna daga wannan gwamnatin cewa za a iya samun wata mafita, saboda abubuwan da suka faru da jiha biyu ne zuwa uku abubuwan ke faruwa, amma yanzu a jihohin arewa 19 ba jihar da rikici ko kisa mutane bai ratsa ba, da tashin hankali da kwanciyar rashin zulumi. To wannan abubuwan gaskiya ya sa jama'a duk sun yanke tsammani daga wannan gwamnati, kuma su taɓa tunanin za a iya samu ba za su ba ma su tunanin za a iya samun fata a wannan gwamnati, don mutane suna ta riɗe raɗin kila amma rasa wai ke juya gwamnatin, saboda ana zargin wasu ne kawai na kusa da gwamnati su kaɗai suke juya gwamnatin, shi kuma wanda ke riƙe da gwamnatin zai iya komai, kawai an tura shi a hoto ne ana cewa shi ne shugaban ƙasa, yana amsa sunan shugaban ƙasa, amma wanda suke juya gwamnatin suna gefe guda da gaba.
Sosai kuwa. To gafta, to da ƙarshe haka ba mu sani ba, tunda su mutane ɗin kusan sun ɗebe tsammani, ba mu sani ba ko da ƙarshe ko menene fatan su na ƙarshe, cewa shin dai suna tunanin ita wannan gwamnatin kila ko a shekarun ƙarshe na ƙara ma'ana mulkinta za ta zo ta canza kamar da kila wasu suke tunani, ko kuwa a'a suna tunanin dai akwai wata hanya da ko fata nan gaba?
To kullum su dai ɗan Najeriya gaskiya yana tashi ne daga waccan tunanin ya faɗa wannan tunanin. Kullum ana tunanin yanzu mutane za ka ga cewa to inda wannan ta gaza, amma suna fata kila gara gwamnatin baya ta dawo a ce ta zo ta ƙara zaɓe. Dan su suna la'akari, suna dibawa ne, ba su san tsarin ba ne, suna kallon wane ne kawai in aka zaɓi wane ne zai zo ya ba da mafita.
Ba tsarin suke duba a karan kansa ba.
Abubuwan sun taɓarɓare, sun lalace.
Gaskiya.
Yau suna kallon kawai kamar zaɓe shine zai kawo, saboda suna ganin yanzu an zaɓi wannan lalle bai san kan gadon, saboda kila shi daman bai taso gidan kasuwanci ba, bai san kasuwanci ba, bai taso gidan almajiranci ba, bai san almajiranci ba, kawai dai gashi nan ya shiga soja ne, daga soja kuma ya haza zuwa siyasa. To don haka yanzu abin da ya kamata kawai suna tunanin yanzu su zaɓi wanda ya taɓa shiga harkar kasuwanci ne, ya san kasuwanci, shine zai iya sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Wanda gaskiya kuma fatar ba a nan take ba, sai mutane ne su sun zauna sun yi karatun tanatsu, sun gane cewa to nisantar mu da Allah ta'ala shine fa ya ƙara jefa mutane a abubuwan da suke faruwa gaskiya. Da haka kawai inda ya kira ne ma za mu mutane, to za mu iya kiran su mu ce to ya kamata su zo su yi makansu karatun tanatsu. Ai an taɓa shiga irin wannan yanayin a wasu ƙasashen, suka zo suka yi kansu mafita. Kamar misali, ɗauki misali Jamhuriyar Musulunci ta Iran, akwai abubuwan da suka fara da, amma da suka yi kansu mafita haka ne. Kuma ka diba baya zamanin cewa Usman bin Fodio, Allah ya kara masa rahama, ai ƙasar ta taɓa zama irin wani yanayi, mutane suka zo suka shiga albarkacin jihadi Shehu Dan Fodio, abubuwa suka dawo haka. In ka koma baya har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zaka ga irin waɗannan abubuwa da ne. Amma dai yanzu su mutane har yanzu suna, wasu suna dan kwanciya, to yanzu fa ya kamata ne dan kana kamar malamai za ka ji suna ta to a dai koma ma Allah a riƙa da wanda kuma a da tana haɗuwa da aiki ne, in an yi aikin ne sai a samu mafita gaskiya ba.
Ya sosai kuwa. To muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi.
To mun gode kware.
To masha Allah, to muna godiya sosai. To masu kallon mu, kun dai ji yanda tattaunawar tamu ta ka gudana da Awal Yankara kenan, wanda shi ma ya zo kan wannan yanayi da kuma wannan program ya ba mu tasa gudunmuwan, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. To kamar yadda dai ɗazu na ɗauko bayani, lalle wannan bayanin da shi Malam Awwal ya kai ya ƙara fito mana da abubuwa da daman gaske na yanayin da kuma halin da ita wannan ƙasa tamu take ciki, kama daga abin da ya shafi rashin tsaro da kuma talauci da rashin abubuwa dai, da kuma rashin ilimi, rashin ma'ana tsaro, rashin lafiya dai, da rashin magunguna da komai ma. Kamar yadda ya kawo cewa za ka ga akwai wasu abubuwa da kowace gwamnati ko kuma kowace hukuma, ba wai iya Najeriya ba, a dukkanin ƙasashe, Akan kalli wannan cewa ita gwamnati ne matuƙar ta cika waɗannan sharuɗa ɗin. To za a ga cewa dukkanin waɗannan sharuɗa ɗin babu wani sharaɗi ɗaya da ita wannan gwamnati da take jagorantar al'umma a wannan ƙasa tamu da taka cika. Kama daga abin da ya shafi tsaro wanda babu shi kwata-kwata, wanda abin takaici kamar yadda shi Malam Awwal ɗin yake ƙarin bayani a kai cewa yanzu ya kai ma haddin da jama'a su suke ƙoƙarin su samar ma da kansu tsaro ɗin. Saboda mene? Saboda sun fahimci idan su tsaya suna jiran gwamnati ne za ta samar musu da tsaro, to lalle za su wayi gari cewa dukkanin wani abu ko rayuwansu ma gaba ɗaya sun rasa da dukiyoyinsu da abin da ya kama da haka. To wanda da ƙarshe ya kai masu al'umma ɗin ne suke ganin cewa wani hanya za su bi su samar ma da kansu mafita. Sannan abu da ke da matuƙar mahimmanci a ƙarshe wanda Malam Awwal ya yi bayani shine dangane da su al'umma ɗin. Ya kamata a ce an dawo hayyaci. Na farko dai an daɗe ana gwadawa, an gwada gwamnatin wane an ga ba abin nan, an gwada gwamnatin wane. To insha Allah akwai wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim, akan layi, shi ma insha Allah zai ba mu tasa gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, Alhaji Ibrahim, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan.
Muku fatan alheri.
To masha Allah, to muna godiya sosai.
Bayan wannan kuma ana so in yi ɗan tsokaci kaɗan kamar da bawan Allah nan mai magana ya faɗa.
To masha Allah, bismillah.
Hakika abin da ya faɗa gaskiya ne. Wato zaɓen da ya wuce na 2015. Akwai bawan Allah da ya zaɓo da jam'iyyar ba ita ce take tafi da gwamnati a wannan lokaci ba.
Gaskiya ne.
Ake ganin kamar ya yi ridda. Wallahi aka ji shi kamar za a kashe shi, to Allah da ya ba da sa'a da ya samu wani guri ya samu Allah ya ketarar da shi aka ba su mafaka. To zancen nan da nake maka a yanzu irin murnar da ake masa. Wallahi Allah ne kaɗai sani, su suna ganin waɗanda suka kare wannan jam'iyya saboda ya zaɓi wacce jam'iyyar sai suke ganin ashe aikin banza suka yi. Kaji wannan? Akwai yaran saboda munna ma ta cin an yi zaɓe 2015. Wallahi mota ta taka shi ya mutu duk dai a unguwar gabaki ɗaya. Saboda haka jama'a da yanzu sun ga abin da suka gani, in za su canza su canza, in ba su canza ba kuma mu dai Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu alfarmar Sayyidul Wujudi.
Gaskiya. To ilahi amin.
Ubangiji Allah ya kubuto mana da jagoran mu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, Allah ya kara masa lafiya da yan uwa baki Assalamu alaikum.
To ilahi. To muna godiya sosai, Alhaji Ibrahim Faki kenan daga Kano. Da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi na wannan gudunmuwa da kuka bayar kuma a cikin wannan shiri din. To lallai yanayin da ake ciki da kuma halin da ake ciki a ita wannan ƙasa tamu, lallai abubuwan sun yi munin gaske. Kamar yadda nake ba da misali cewa, ko Malam Awwal yake ba misali cewa ya kai ma hatta al'umma din sun fara ganin cewa lallai hukuman ko gwamnati din ba ta da wani amfani gare su. Saboda haka su ya kamata ya zamto sun tashi sun yi ƙoƙari sun samar ma da kansu tsaro da abin da ya kama da haka. To haka wannan yake nuna cewa lallai al'amarin ko halin da ake ciki ya yi nisa kuma lalacewan ya yi yawa, ta yadda za ga cewa kowa a ƙasa ɗin yana iya ɗaukan mataki, musamman su ɓangaren abin da ya shafi jami'an tsaro, tunda akwai ma'ana makami a hannunsu da abin da ya kama da haka, kowa ma na iya ɗaukan mataki a karan kansa. Ɗan sanda na iya ɗaukan mataki, soja ma na iya ɗaukan mataki da abin da ya kama da haka, wanda mun sani a ƙa'ida ko idan za a bi doka ne. To insha Allah akwai Malama Khadija daga Yawuri insha Allah. Na'am, assalamu alaikum Malama Khadija. Na'am.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Malama Khadija, barka da warhaka.
Barka dai.
To bismillah, me zaki ce a wannan shiri?
Ina gaida malam, ina jin daɗin shirye-shirye da kuke, sannan kuma ina gaida malam.
To masha Allah, muna godiya sosai Malama Khadija kenan daga Yawuri. To muna godiya da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. To insha Allahu masu kallo dai an kai lokacin da za su iya bugowa kowa ya ba da tasa gudunmawan a cikin wannan shiri, wanda insha Allahu muna dai ƙara yi muku godiya kuma muna ƙaruwa da waɗannan gudunmawoyi da kuke bayarwa a wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum Malam Ahmad daga Kano.
Kallon shiri, muna farin ciki da abubuwan da ake gabatarwa a Alwilaya TV.
Na'am.
Yawa, sannan muna masu Jin daɗi akan abubuwan da yake faruwa da almajiran Sayyid Zakzaky.
Na'am.
Hafizahullah, muna jajanta musu saboda su har yanzu sun kasa gane cewa Sheikh Zakzaky ne gatan su a Najeriya.
Gaskiya ne.
Sun kasa gane cewa Zakzaky ne gatan su a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne. Na'am.
Yawa, saboda ni ɗan izala ne, amma na san cewa abin da ake mai shi a zalunci ne, zalunci ne.
Allah sarki. Na'am, gaskiya ne.
Yawa, zalunci ne abin da ake mai shi, kuma ni ɗan izala ne.
Allah sarki.
A izala ma aka haife ni, amma zalunci ne, kuma duk wanda yake cewa ba zalunci ba ne abin da ake musu, to shi ma Allah ya sa a je a yi mai, a je a kashe shi, a je a kashe yan uwan shi.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Saboda su 'yan Najeriya idan zalunci ya wuce kan shi, in dai ba a kan shi bane, to duk abin da ake wani ba zalunci bane. Sai dan da aka zo aka sa mai dokar hana shigo da shinkafa, shi ne aka zalunci. Ko aka sa mai dokar kulle boda, nan ne zalunci. Ko aka zo aka ce sai ya driving license keke napep, a ranar ne aka yi zalunci. Amma duk kashe mutane da ake yi ba zalunci ba ne.
Gaskiya ne sosai.
Saboda haka lallai mu muna jajanta mai almajiran Sayyid Zakzaky hafizahullah, muna jajanta muku, sannan kuma muna baƙin ciki da abubuwan da ake muku a Najeriya. Sannan ba ma tare da gwamnatin Najeriya da take cutar da ku da ma duk wani bil adama da ake cutarwa a ƙasar nan, ba ma goyon bayan wannan abubuwan.
To muna godiya sosai.
Ba ma goyon baya kuma ba za mu goya ba, ko muna tare da ku akan abubuwan da kuke yi na ganin sai an kwato wa kowa haƙƙin shi a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Ko Kirista ne ko Musulmi ne ko ma bai da addini.
Gaskiya ne.
An haɗu da kowa a matsayin da insaniya. Saboda haka duk mutum mutum ne, duk mutum yana son a mai adalci.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Duk mutum bai so a zalunce shi. Saboda haka duk ma wani wanda yake tunanin cewa wai wannan ɗin Shi'a ne an zalunce shi, to ma ya san cewa shi ma zaluncin nan wata rana zai kai kan shi, zaluncin nan wata rana zai je gidansu, zaluncin nan wata rana zai je kan matan shi ko kan yayan shi. Saboda haka mu ba ma goyon zalunci ko akan waye ko akan ma wanda bai da addini ne.
To muna godiya sosai da
Saboda haka su daina fakewa da wani zagin sahabbai, su daina fakewa da wani kaza kaza kaza. Kawai su suna son a dinga zaluntar wasu ne, kuma su ba addini bane a gaban su. Daga su har malaman su, abin da yake gaban su shine maula a gidajen gwamnatoci, shine kawai abin da yake tunani.
To muna godiya sosai da wannan gudunmawa.
In ma su ba sa tunanin mun sani, mu mun sani, mu yan izala ne, yan izala ne, mun san maula ne kawai suke yi. Saboda haka duk wanda bai yake kan gaskiya muna tare da shi, ko ma waye shi.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai da wannan gudunmawa taka da ka bayar, da fata Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. To akwai Malam Husaini Yunus da Dauda a kan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Shafi'u.
Malam Husaini, barka da To ilahi amin, ilahi amin.
warhaka. Da alkhairi. Sannan musamman dangane da bayanan malam da yake dangane da Malam Manir Sidi Sakkwato, Allah ya saka mai da alkhairi, musamman dangane da al'amarin haɗin kai na 'yan uwa.
Gaskiya.
Ko duk abin da kaga an yi.
Na'am.
Idan haka yan uwa mu haɗa kai mu fuskanci abin da ke gabanmu.
Sosai kuwa.
Ba ma tare da jagora, jagoran nan shine idan mu. Al'umma mu haɗa kai, fatan mu shine Allah subhanahu ta'ala ya kara wasu malam lafiya, ya gaggauta kubuto mana da su, kuma duk fafutukar da za a yi lalle kar mu saranda, ba magana saranda. Mahukunta a zaliman ƙasar nan suna fitowa zahiri su ce wai ƙasa ta fi ƙarfin su. To mu Allah muka tasa gaba kuma ya fi ƙarfin su da izinin Allah. Kuma Allah subhanahu ta'ala zai mana maganin su kuma za a yi nasara insha Allah.
Gaskiya ne. To To muna godiya Malam Hussein Yunus, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya haɗa kawo kan al'umma.
To muna godiya dai masu kallon mu. To insha Allah dukkanin wannan gudunmawa da kuke bayarwa. Saboda haka za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu muna ba masu kira haƙuri, idan muka dawo insha Allahu za mu wayo zuwa gare ku domin mu ji gudunmawan taku. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Sayyidi El-Zakzaky na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zaria, har abada ba yafiya.
Da soja suka yi mana a Zariya har abada ba yafiya. Sayyidi Ali Zakzaki na ya magajin anbiya, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zariya har abada ba yafiya. Ni da sunan Khaliƙina wanda ya yi gangar jikina, ya sakan ruhi ku auna dan na bauta marmarina, kafin zuwan wata rana da za mu tare gabansa duka gaba ɗaya, zan yi sabin gaskiya. Sayyidi Ali Zakzaki na ya Husainin zamani, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zariya har abada ba yafiya. Rabbana bawanka ne ni mai yawan zunubi da rauni, na fake da Imam Husaini, ya ilahi ka taimake ni na gyara aiki fani dan isar manzo amini baban batulatu da khairul anbiya. Sayyidi Ali Zakzaki na ya magajin anbiya, ba mu manta irin ta'addancin da soja suka yi mana a Zariya har abada ba yafiya. Duka mai rai za ya dawo ga wanda ya yi icen nan na gawo, a cikin biyu za a dawo cikin.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken far'a, ma'ana Free Zakzaki. Kuma dai muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu gare ku na shahadan Imam Hassan Al-Mujtaba da kuma manzon tsira manzon rahama da kuma Imam Rida alaihi salam. Sannan kuma kamar yadda muka yi muku alkawari cewa dai wannan lokaci naku ne wanda za ku ba da taku gudunmuwan, saboda haka muna lale marhaban da gudunmuwanku a wannan lokaci da kuma wannan yanayi na wannan shiri naku. To akwai sako na farko, sako na Maman Iliya daga Mina, take cewa ina taya ku juyayin dai tunawa da wafatin manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zamto shine rahama ga talikai baki ɗaya. To Maman Iliya, muna godiya sosai da wannan sako naki, da fatan Allah ta'ala yi sakayya da alkhairi. Sai sako na dan uwa Muhammad daga Akwanga yake ce assalamu alaikum Alwilaya Hausa, muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Yakub daga Gabari. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Malam Yakub, barka da warhaka.
Ya ƙoƙarin
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, ina so ne in ba da gudunmawa akan maganan da Sidi Manir ya.
Na'am, to masha Allah, bismillah.
Kira nake so in yi ga 'yan uwa cewa lallai mafita shine 'yan uwa a yunkura mu sauke haƙƙoƙin da ke kanmu na jagoran.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Kuma ni ana fahimtar shine ba wani rarraba a cikin 'yan uwa.
Gaskiya ne.
Illa iyaka kowa ya duba karantar wasu malam ya gani, shin su malam sun karantar da mu fikira salima, sannan sun karantar da mu cewa a cikin tafiya ana tuntube.
No, sosai kuwa.
To wane ne yake kan hanyar jagora sai ya ci gaba da tafiya, wanda ya tuntube ya bar hanyar jagora, to tana nan ana tafiya sai a dawo a kama ta.
Gaskiya ne.
Amma mu fahimci cewa su malam suna faɗa ne da zalunci, kuma zaluncin nan ko da su malam suna cikin mu, babu ran da za a ce wai mu muna zaune ba mu ci ta hutu ba, mu sai mun gama aljanna hutu.
Sosai ko, wannan haka yake.
Saboda haka yan uwa a yunkura a sauke haƙƙin jagora tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Gaskiya, to muna godiya sosai.
Kalamai nake cewa Allah ya taimake.
To muna godiya sosai Malam Yakub, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma da fatan saƙon insha Allah ya shiga ga. To insha Allah akwai Alhaji Tasu akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, Alhaji Tasu, barka da warhaka.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, bismillah.
A gajiya malam.
To alhamdulillah Alhaji Tasiu.
Da fatan Ubangiji Allah ta'ala tabbatar da mu akan wannan tafarki.
To ilahi amin, ilahi amin.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jin ka, bismillah.
Da fatan
Na'am, Alhaji Tasiu, muna jin ka, bismillah.
Ina magana ne akan wanda ya magana na yanzu, wanda ke cewa dan Izala ne shi.
Na'am. Afuwan, to ko za ka rage karan tebin ka ji ta waya kawai, ka ji mu ta waya kawai, Alhaji Tasiu. To muna godiya sosai Alhaji Tasiu, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To akwai saƙonni, akwai saƙo na wani ɗan uwa ɗin shi ma dai yake cewa muna godiya sosai na wannan shiri da kuke gabatar mana, da fatan Allah ta'ala ya muku sakayya da alkhairi. To mu ma muna godiya sosai na wannan gudunmawar da ka bayar a wannan shiri ɗin, da fatan Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. To sai saƙo na gaba, shi ma dai babu suna ke. To insha Allah akwai Musa daga Ɗanbatta. Na'am, salamu alaikum.
Eh, Malam, barka da aiki, ya ayyuka?
To alhamdulillah, Malam Musa.
To alhamdulillah malam, Allah ya jagoranci.
To ilahi amin, ilahi amin.
To alhamdulillah, kuma Allah
Na'am.
Yadda mu san yadda za a yi a al'amarin jagora.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake.
Gaskiya abin yana ci mana tuwo a ƙwarya. Ya kamata yan uwa dai Allah haɗa kawai kan mu zama na abu da murya ɗaya.
Wannan haka. To ilahi Gaskiya ne, to ilahi amin. To muna godiya.
Allah ya samu dace.
Muna godiya sosai Malam Musa, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙo na gaba, saƙo ne shi ma da babu suna, namba da ta ƙare da 68 a ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum, dan Allah ina son a riƙa samun wannan, ma'ana a rinka yi mana irin waɗannan shirye-shirye. To muna godiya sosai, kuma lallai idan kana bibiyan wannan tasha taka mai albarka, lallai za ka ga akwai shirye-shirye. To insha Allah akwai Malam Yusuf Ilyas a kan layi. Na'am, assalamu alaikum. To Malam Yusuf, barka da warhaka.
Barka, ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To muna fatan alheri.
To muna godiya sosai Malam Yusuf.
Muna fatan Ubangiji Allah ya kuma mana
To ilahi amin, ilahi amin.
Daga hannun alzalimai.
To ilahi amin Malam Yusuf. To muna godiya sosai. To muna godiya sosai Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To muna godiya dai ga 'yan uwa, muna ƙara jaddada godiyanmu gare ku baki ɗaya na wannan gudunmawa da kuke bayarwa a wannan tasha taku mai albarka da wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryen dai da ake gudanar muku a wannan tasha taku mai albarka. To akwai sa na'am. To insha Allah akwai Hajiya Jamila daga Kwannin Nijar akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Hajiya Jamila, barka da warhaka.
Muna lahiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Ya juyayi?
To alhamdulillah Hajiya Jamila. Na'am, to.
Allah ya ba mu sabati.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya ba malam lahiya.
Ilahi amin, ilahi amin Hajiya Jamila.
Muna nan muna bakin cikin abin da ka faruwa ga 'yan uwa.
Gaskiya ne, wannan haka yake Hajiya.
Allah ya ƙara mana haƙuri.
To ilahi amin.
Ya sa kuma mu yi nasara kan maƙiyanmu.
To ilahi amin. Ilahi amin, ilahi amin. To Muna godiya mu ma na wannan gudunmawa da kika bayar a wannan shiri da kuma sauran shirye-shirye.
Na gode.
Hajiya Jamila, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, to muna godiya da wannan shirye-shirye da kuke gabatar mana. To muna godiya mu ma da wannan saƙonni da kuke turowa da kuma wannan kiraye-kiraye da kuke yi domin ba da taku gudunmawan, da fatan Allah ta'ala ya muku sakayya da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Abdullahi Magume akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam akramakallah.
To Malam Abdullahi, To alhamdulillah Malam Abdullahi.
Ya al'amura. To malam, a gurguje ba tare da bata lokaci ba.
To masha Allah.
Dangane da makirce-makircen gwamnatin Saudiya na neman ɗaukar rayuwar jagoran Masjid da Zaki Hafizahullah.
Na'am.
Domin gwamnatin Saudiya ita ce take yi, ita ce ta ba da wannan kwangila ɗin. Sannan abu ne kamar yadda kafafen watsa labarai na duniya sun tabbatar da haka.
Na'am.
To abu na farko za mu ci musu wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Wannan shine asan su kenan.
Na'am.
Kuma dama kamar yadda sauran al'umma suka faɗa tun kafin a tafi wannan jinya waje, Sun yi sa'ayi domin hanawa, musamman kamar shi Nasiru El-Rufa'i da wasu da yawa daga cikin malaman Wahabiyawa da suka ta kiraye kiraye kar a je ɗin.
Sosai ko, wannan haka yake.
So wannan aiki ne na Wahabiyanci, mun sani, kuma in Allah ya yarda, Allah ta'ala ba zai bar su ba.
Wannan haka yake, insha Allah.
Na'am, abu na biyu kuma da muke cewa shine.
Na'am.
Abu na biyu kuma da muke cewa shine.
Na'am.
Su kamar abin da ya faru a Sokoto.
Na'am.
Wannan aiki dama irin na su jami'an tsaron Najeriya, ba sa jin kunyan jama ƙasa abin kunya a idon duniya.
Sosai ko, wannan haka yake.
Wannan abin kunya ne, kuma sojojin Najeriya dama sun yi fice irin wannan. Akan karuwa sojan Najeriya zai iya ɗan bara ma mutum a shashi, ba wani abu bane.
Subhanallah.
Wannan ba sabon abu bane a Najeriya, haka suke.
Subhanallah.
Yanzu inda za ka samu dandazon karuwai, za ka ga kowace tana da saurayi sojan Najeriya ko ɗan sandan Najeriya.
Subhanallah.
Da wani abu ya haɗa ta da wani, za ta kira shi ya zo ya ci mutuncin sa, ya ɗan bara masa alshashi.
Subhanallah, subhanallah.
To abin da muke cewa shine yanzu kamar wani sabon salo da suka ɗauko, kamar abin da ya faru a Sokoto ɗin nan, kaga suna cewa ai rikici ne tsakaninsu da 'yan Shi'a.
Sosai kuwa.
Kuma irin wannan da sisa ba yau suka saba ta ba, idan ka lura a yau ta kai ga sanannen abu ne, musamman irin yankin Maiduguri, har kawai za a zo a tada mutane daga garinsu, a karkashe su, a kwashe dukiyoyinsu, sai a cewa wasu 'yan Boko Haram ne.
Sosai kuwa, haka ne.
To mu ba wanda ya sai wani abu ya ba sunan mu ko ya ce yana faɗa da mu ko ya ce mu muna faɗa da shi. Duk da ita Boko Haram wata aƙida ce wadda su suka ƙirƙire ta, suka ɗauki wata aƙida da take cikin Najeriya wadda ta kama da wannan aikin, suka ba da hotonta, suke aikin da sunanta.
Gaskiya.
To wannan tafiya kama da Zakzaky ba su da wata ƙofa da za su ɗauki wani abu mummuna su jingina mata, ba su da wannan, kamar yadda su malam suke faɗa, suke cewa ƙungiyar Shi'a ta ta'addanci ko ta ƙarya ce ta fi ƙarfin su kirkira. Saboda ba a san ɗan Shi'a da kashe mutum ba, ba a san shi da kafirta mutum ba.
Gaskiya. To muna godiya sosai Malam Abdullahi daga Magume kenan, da fata Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah akwai Muhammad Sani daga Ghana. Na'am, assalamu alaikum. To Malam Muhammad Sani, muna godiya sosai da fatan dai Allah ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Malam Yakubu Musa Fatas muke cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To muna godiya Malam Yakubu da wannan sako naka, kai ma Allah ta'ala ya maka sakayya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Rabi'u Bukhari daga Funtua yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina taya ku ko ina taya mu juyayin wafatin manzon Allah, sannan ina yi wa ko ƙara jaddada bara'a ta ga azzaluman gwamnatin Najeriya a ƙasar nan, sannan na miƙa wilaya ta ga Sayyid Hafizahullah. To muna godiya Malam Rabi'u Bukhari da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba wanda sako ne daga dan uwa Muhammad Murtala Muhammad yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi, muna godiya gare ku saboda irin ƙoƙarin da kuke yi mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma dan Allah ku sani cikin group ɗinku na WhatsApp. To insha Allahu Malam Murtala Muhammad, saƙonka ya iso zuwa gare mu, kuma insha Allahu kamar yadda kuka sani ku sa alama a sunan, kuma za a iya turo mana kamar yadda aka sani a har kullum muna sanya ita namban WhatsApp da abin da ya kama da haka. Saboda haka tunda kuna cikin WhatsApp din, insha Allahu za mu sanya sunan naku ko za mu sanya namban naku a cikin group din, kuma insha Allahu dukkanin saƙonni da za su fito ta ɓangaren wilaya din insha Allahu za su rinka zuwa gare ku. Insha Allah akwai Malam Sani Mu'azu akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Shafi'u.
Wa alaikum salam Malam Sani Mu'azu, barka da warhaka.
Ya ƙoƙari, ya isi ta hadi, ya hakurin rayuwa.
To to Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kokari ma.
To masha Allah, sannun ku dai Malam Sani.
Allah ya ba mu sabati da juriya.
To Ilahiya, ilahiya min, ilahiya min.
Allah ya taimaki jagoran mu ya ƙara masa lafiya. Allah ya shiryatar da zukatan ƴan uwa.
To ilahi. To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya haɗa kanmu, Allah ya rusa dukkan mai son ya rusa mu.
To ilahi amin.
Mai son ganin bayan mu, Allah ya sa mu ga bayan shi.
Ilahi amin, ilahi amin. Muna godiya.
Al'amarin da gaskiya zan yi magana akan shi yanzu kusan an yi jawabai.
Gaskiya ne.
Kuma al'amarin dai yan uwa dai ba wani wanda ya jahilci halin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Tun kafin a shiga da kuma shigar da aka yi da kuma bayan shigar da aka yi.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutane ko a raye ko a mace ba za su bar mu ba, sai dai in mun mutu ko in mun yi shahada, to al'amarinmu kuma ya sha ƙarfin su, saboda sun san a nan gurin ba wanda yake da iko sai mai iko din.
Gaskiya ne.
Malam Ibrahim Zakzaki ya riga ya isa da na Duk wanda saƙon Malam Ibrahim Zakzaki ya je kunnensa ya isar da nashi saƙon.
Gaskiya ne.
Saura kai da ka karɓi saƙon ya zama hujja a kanka, to wanne irin al'amari za ka yi ma saƙon shine abin dubawa.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Idan saƙon ya zo ta gurinka, to wanda ya kawo, yadda ka riƙe saƙon, wanda ya kawo maka saƙon ya ya kamata ka riƙe.
Gaskiya ne.
Idan ya zama wani abu ya same shi, yaya ya kamata ka ji a jikinka a dangane da Abin da ya same shi shine abun dubawa a gare ka.
Gaskiya ne, wannan haka.
Ba wanda yake kai kana bi shi yana bi ya zama shine abokin rigiman ka ba.
Gaskiya ne.
Ka sauke wazifar da ke kanka, ka yi ƙoƙari ka sadu da Allah lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan gwagwarmaya din da ake yi, wallahi idan baka da tsayuwa a dangane da abin da ya shafi kusanta Allah ta'ala, to wallahi waɗannan surutai za su cinye mutum lokaci a hanyar.
Sosai ko, wannan haka yake.
Gida irin na Malam Ibrahim Zakzaki, jiya da daddare na kasance a cikin gidan, gidan da ake sallah, gidan da ake shiryatar da mutane, ake salatin annabi, ake
Gaskiya ne. To muna
Gidan shine gidan da aka tsaya ake bol a tsakiyar gidan, shine markazin da ya zama gidan da ake taɗi da yara 'yan mata a tsakiyar gidan.
Subhanallah.
Wannan al'amarin abun dubawa ne.
Gaskiya.
Idan mutum kamar malam zai fuskanci wannan jarabawa, to mabi da shi kuma shi wacce irin jarabawa ce za ta zo ta same shi, shine abun dubawa fa.
Sosai kuwa, wannan haka yake.
Dan uwa fa ya nazarin abin da yake gaban shi fa. Dan uwa fa ya nazarin abin da yake gaban shi fa.
Gaskiya ne sosai.
Wannan shiru dankam din da aka shiga a rasa inda aka sa gaba, babu labari ko a kusa ko a nesa, duk wanda zai maka labari sai dai maka shi a cikin. Ya kamata mu shiga taitayin mu fa.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Mu ne fa za mu yi fa, ba mala'iku ne za su zo su mana ba, mu za mu yi inda gaske muke yi.
Wannan haka yake, malam.
Mu za mu yi inda gaske muke yi.
Sosai kuwa, wannan
Ka san ni, na san ka, ka san abin da yake kanka, na san abin da yake kaina. Ka rabu da wanda kake tunanin cewa kana da damuwa da shi, ka bar shi, wannan damuwa ku ce. Amma damuwa harka ita ba ta raba mutum da mutum.
Wannan haka yake.
Allah bai taɓa raba mutane ba.
Gaskiya ne sosai kuwa. To muna godiya Malam Sani Mu'azu, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Yusuf Wali daga Potiskum yake cewa assalamu alaika ya Rasulullah, ina mika saƙon ta'aziyya ga Sayyida Fatima da Imam Ali bisa shahadar manzon tsira manzon rahama. Haka mika kuma ta'aziyya ga Sayyidul Qaid Al-Khamenei da kuma Sayyid Zakzaki. To muna godiya sosai Malam Yusuf Wali kenan, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba, sako daga Alhaji Kabiru Salisu daga Potiskum yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa ko ina gaida mai gabatarwa Shafi'u da sauran ma'aikata na Alwilaya TV, Allah ta'ala ya taimaka ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai Alhaji Kabiru Salisu daga Potiskum kenan, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. To insha Allah akwai Malam Abdullahi Usman daga Maiduguri.
Ina yawan bibiyan wannan program da ake yi. Sannan kuma gaskiya ina jin daɗi, sannan kuma addu'a ta Allah ya cire malam, Allah kuma ya kare shi daga shirin makiya.
To ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai. Eh, muna jin ka Malam Abdullahi.
Yawa da Allah. Sannan kuma ina so na dora ne a wasu ne ma.
To masha Allah, insha Allah za mu sanya ka Malam Abdullahi. To muna godiya.
Okay, wannan number da na kira?
Na'am. Ta wannan namba din za ku iya turo da.
Shikenan, na gode.
To insha Allah, to muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa Shafi'u Haruna, sanu da ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka wa ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka da alkhairi. Sako daga Tahir Ahmad. To Malam Tahir Ahmad, muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan kai ma Allah ta'ala ya maka sakayya da alkhairi. Sai sako na gaba wanda sako ne to insha Allah akwai Malam Suleiman Dan Kirki daga Ghana. Na'am, assalamu alaikum. A daga Kano, na'am. Na'am Malam Suleiman, barka da warhaka.
Assalamu alaikum. Yawa Malam Shafi, barka da dare.
To barka da warhaka Malam Suleiman.
Yawa ƙoƙari.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, na ce wannan al'amari mutane suna ɗaukar sa da wasa. Kusan yanayin al'amarin ƙasar nan.
Na'am.
In aka duba tun farko ya kamata mutane su shiga taitayin su.
Gaskiya ne.
Dalili yanzu idan lokacin da Da aka fara, ka duba ga lokacin da aka fara Boko Haram, mutane suka zuba ido, suka ƙi fitowa su nemi 'yancin kansu.
Sosai kuwa.
Aka zo daga baya aka fito da wani abu wai shi kidnapping, nan ma mutane suka yi shiru, suka zuba abin ido.
Gaskiya.
Da ya zo aka zo aka ce a rufe boda, aka zo nan ma haka mutane suka zuba ido, suka ce ai ba ɓangaren su ba ne, ɓangaren abin da ya shafi su masu kayan ne. Saboda haka kaga al'amari yana nan yana nan tafe, wata ran zai zo sai mutane sun gama lalacewa tukuna, sai ga bayar da za su yi, to za su fito su nema kansu yanci. Saboda haka kaga al'amarin ƙasar nan ya kamata ba wai iya su yan uwa ne za su nema kansu yanci.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Su ma suna da yancin kansu da za su fito su yi zanga-zanga, su nuna cewar abin da zaluncin da ake ɗin nan gaskiya bai kamata ba.
Wannan haka
Saboda haka ɗan ƙasa yana da yancin sa, yana da damar da zai yi abin da yake so.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba dole wai sai addini da kake ko na Izala ko na wani abu bare ba ka dama. Saboda haka kowane mai addini abin da yake so shi ne kawai.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai, Malam Suleiman ɗan Kirki.
Allah.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To akwai sako na gaba wanda sako ne daga Tahir, shi ma yake cewa muna godiya sosai dai na wannan gudunmawa da kuke ba mu da kuma wannan sako da kuke isarwa. To muna godiya sosai. Sai sako na dan uwa Sharif Adamu daga Rigasa ke cewa assalamu alaikum, ina gaida ku, ina kuma ƙara miƙa godiyata da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. To muwa muna godiya sosai na wannan saƙonni da kuke isarwa, da fatan kuma Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai sako na Yusuf Babale yake cewa muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Sako daga Yusuf Babale. To Malam Yusuf Babale, muna godiya mu ma da wannan sako naka, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi ya kuma sanya mu ko ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na dan uwa Abba Chana yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, sako daga Abba Chana yan Balangu, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi ya kuma kwato mana malaminmu jagoran kuma ya kara masa lafiya. To muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan kai ma Allah Ta'ala ya maka sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To masu kallo, da wannan ne dai duka muka kawo ƙarshen wannan shiri naku mai albarka, kuma muna ƙara miƙa godiyanmu ga wanda suka mana gabatar da wannan abin nan ɗin, mana manyan baƙinmu da muka gayyato a wannan lokaci, wato Sidi Munir da kuma Malam Awwal Yankara, da fatan Allah Ta'ala ya saka muku baki ɗaya da alkhairi. Sannan muna ƙara miƙa godiyanmu ga dukkanin ma'aikata dai na wannan gidan TV, kama daga masu ɗaukan ma'ana hoto da abin da ya kama da haka, masu kyamara da dukkanin wanda suka haɗa wannan shiri baki ɗaya har ya zo zuwa gare ku, muna musu fatan alkhairi. Sannan muna ƙara miƙa godiya gare ku kuma da kuke kira a wannan domin ba da gudunmuwanku a wannan shiri da sauran shirye-shiryenmu baki ɗaya, da fatan Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. To a madadin ni da na gabatar da wannan shiri, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu a wani shirin na gaba a sati mai zuwa kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.